Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP kuma jagoran ƙungiyar Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kasa ce komai dangane da rigimar jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Idan wani ne farkon ka ko farkon ka ki shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar NNPP kuma jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ba zai yi magana dangane da dambarwa da ke cikin jam'iyyar tasu ta Kano ba. Kwankwaso, wadda ya shaida wa 'yan jaridan hakan bayan wani taron karɓan 'yan jam'iyyar APC da suka sauya sheka zuwa NNPP a gidansa da ke birnin Kano, ya ce ba na son na tattauna kan wannan batun. Kada ku tsoma ni cikin al'amuran da bai kamata na shiga ciki ba. Shugaban jam'iyya ya riga ya yi magana, saboda haka za ku iya tuntuɓarsa. Rikicin jam'iyyar NNPP Kano dai ya janyo dakatar sakataren gwamnatin jihar Abdullahi Baffa Bichi da kwamishinan sufuri Muhammad Gigol. Dakatarwar ta zo ne jim kaɗan bayan da gwamnan Abba Kabir Yusuf ya jagoranci sasanci tsakanin sakataren gwamnati Abdullahi Bichi da wasu 'yan mazaɓarsa. Bayanan da BBC ta tattaro ya nuna cewa rikicin baya rasa nasaba da yadda wasu 'yan majalisar jiha ta Kano suka zargi sakataren gwamnatin Baffa Bichi da kane-kane a lamura da suka shafi jam'iyya ba tare da sanya su a ciki ba. Wasu 'yan majalisa sun koka da yadda Bichi ke kin saka membobinsu cikin ayyukan gwamnati, ballantana ma a saka su cikin lissafin yanke shawara kan wani mataki da ya shafi jam'iyyar. Wani batu kuma da ya ɓullo kan rikicin shine na fitar da 'yan takarar shugaban jam'iyya a ƙananan hukumomi, inda aka zaɓi Hamza Mai Fata mai biyayya ga ɓangaren Ahmed Garba Bichi a matsayin ɗan takarar shugabancin jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Bichi, yayin da aka baiwa Ado Abdu Bichi daga ɓangaren Baffa Bichi sakataren ƙaramar hukuma na NNPP. Bayanai sun nuna cewa bai yi wa Baffa Bichi daɗi ba, kasancewa tun lokacin ne aka lura cewa ya tame kansa daga shiga harkokin NNPP har ma da kin zuwa tarukanta. Sannan akwai wasu magoya bayansa da aka lura suna tallata tafiyar, abin da ke nufin Abba Kabir Yusuf ya koma cin gashin kansa ba tare da yi wa tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso biyayya ba, kuma wannan na ɗaya daga cikin zarge-zargen da ake masa cewa shi ya assasa gangamin. A yammacin ranar Litinin ne shugaban majalisar dokokin jihar Kano da sauran 'yan majalisar NNPP suka ga buƙatar su kira taron sulhu domin sasanta tsakanin Baffa Bichi da Mai Fata, wadda tsohon dan majalisa ne a Kano. Bayan nan ne kuma tawagar ta ɗunguma zuwa wajen gwamna Abba Kabir Yusuf, inda ɓangaren biyu suka yi jawabi na nuna sun samu sulhu tsakaninsu. Sai dai abin da BBC ta fahimta daga wasu jawabin da Baffa Bichi ya yi shine yana da matsala da jagorancin Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda a jawabinsa ya nuna cewa gwamna ne jagoransa kuma shine ya naɗa shi, don haka idan gwamna ya nemi a yi sulhu da kowa zai yi. Bayan wannan ganawa ne da gwamnan Kano kuma sai jam'iyyar ta fitar da sanarwar da Baffa Bichi da kuma Muhammad Gigol, wadda makusancin sakataren gwamna ne. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.